Assalamu alaikum jama'a, yau za mu ci gaba da karatunmu daga inda muka tsaya. Alhamdulillah, yau za mu ci gaba da kamar yadda aka gani da na jera wayannan sunayen abubuwa wanda muke amfani da su a gida kamar tomatoes, onion, salt, sugar, Maggi cube, pepper. Wayannan gabaki ɗayansu a jere, muna so mu yi musu lamba wanda za mu sa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar shine, ko kuma mu sa a ɗigo-ɗigo yadda muke so, a maimakon mu sa ɗaya, biyu, ko mu sa a, ba, ca, da gaba da shauransu irin wannan. To wannan shine muke cewa bulletin, watan kai man kai bulletin ne, kai ɗigo-ɗigo a wajen ko kai sa lamba. To a nan in muka duba cikin home menu ɗinmu, idan muka zo nan za mu ga inda aka ce mana, zai ce mana bullets, wannan kuma zai ce mana numbering, wannan kuma zai ce mana multi level list. To a duk wanda muka ɗauka nan, muka zo kan ɗan ɗigon nan wanda muke gani, muka yi clicking a kai, za mu ga wannan su ne bullet library. Kamar yadda muka ce, library ne inda muke da ajiya irin dige-dige masu yawa. Kamar nan muna ɗan kaɗan kamar irin waɗannan. Nan muka duba scrolling, ba mu da abin da ya fi waɗannan a nan yanzu kamar haka. To idan misali a ce zan ɗauki wannan ɗigon, idan na yi clicking a kai, za mu ga a inda na tsaya, saboda mouse ɗina a nan yake, shi sa ya yi wa paper. Amma bari mu koma baya, sai mun fara highlighting ɗinsa baki ɗaya, sai mu koma mu zaɓi wannan kamar wanda muka zaɓa tun da farko. Wannan za ga duk ya musu bullet irin wannan. To idan number muke so, in muka yi clicking akan mai number, wannan ɗan ɗigon, za ga shi ma duk wanda ka taɓa za ga ya kama lambobin kamar yadda nake yanzu. Duk wanda ka zaɓa, in kai clicking a haka, zai baka lambobin kamar yadda kake so. Wannan na ukun kuma, shi kuma in muka yi clicking, su ma ga irin nasu nan, an ga kamannin su, duk irin style ɗin da muke so, duk wanda ka ɗauka. Kamar yanzu na ɗauki wannan, kaga ya bani na farkon kenan, which is wannan kenan. Haka duk wa'annan, duk wanda ka zaɓa a nan zai baka. In ka ce none kuma, watan ya cire ga baki ɗaya baka so. To ya danganta da irin aikin da kake so da kuma mai tafawa irin wanda yake so. Kamar nan kun ga ina taɓawa yana kawo mun style ɗin da yake so. To duk style ɗin da clicking akai, duk shi zai bani. To a nan za mu tsaya, sai mu ga karatu na gaba kuma me ya kamata mu sani. Shine ya kamata mu san cewa wannan da muke gani yanzu, kamar space ɗin nan da muke gani haka, watakila space ɗin nan ba abin da kake so ba kenan. Kuma ka zo zai ce mana line spacing, watan tsakanin wannan rubutun zuwa wannan rubutun ya kake son su kasance ne ga baki ɗayan su, line ya zama mai layi ɗaya ne ko mai biyu. Idan muka highlighting, muka zo line spacing, muka clicking akan wannan ɗigon, za mu ga cewa da akwai layi. Idan na zaɓi wannan 2.0, idan muka ga, za ga ya ƙara mun space ɗin haka. Idan na dawo kan 1 ɗin, za ga ya tsuke shi gaba ki ɗaya. In na je kan ukun nan haka, haka in na dawo kan ɗaya na zai dawo haka. Idan bai wannan bai ishe ni ba, ina so in ƙara kamar spacing ɗin, ina neman ya bani dama wanda zan yi aiki. Na click akan line spacing option, ga inda zai kawo ni. Da akwai tab guda biyu, indent and spacing da kuma line and page break. Kun ga page break, keep with text next, keep lines together, page break before. Watan wannan ya yi ma, za mu zo kan shi nan gaba. To a yanzu wannan line in za mu yi shi manually kenan, zuwa hagu kenan ko center. Yanzu a ce mun zaɓi hagu, dan nan za ka zo ka dinga, in ka ƙara, za mu ga text ɗinmu a nan yana motsi yadda kake son text ɗin kai kasance kenan. Kaga, kun ga yadda muke so. To wannan in yana 0 0 shine zai zo ma daidai kamar yadda kai shi tun asali. To ya danganta da shi mai rubutu yadda yake so. In mai double ne, zai baka double. In ka ce okay, ka gani duk abin da kai zaka dinga gani a wajen preview ɗin nan. Kamar nan single, kaga ya matse na exactly ya baka daidai yadda kake so. Multiple da yawa kenan ya buɗe ma. To yanzu nan mu mai da shi single yadda ya kamata. To idan ka gama sai mu ce okay, kenan ya baka abin da kake so. Ina fahimtan an gane wannan. To za mu ga abin da zai faru a nan gaba insha Allah rabbi.